Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannu ku da jimirin sake kasancewa da mu wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kusan cimma yarjejeniya akan yarjejeniyar sirri da ɗan wasa Alphonso Davies akan kwantiragin shekaru 4. An tabbatar da cewa wakilin ɗan wasan yana da masaniyar cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana matsawa akan ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan. An bayyana cewa kwantiragin ɗan wasa Davies da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich zai ƙare ne a watan Yunin shekarar 2025. Har yanzu babu wata yarjejeniya domin sabunta kwantiraginsa a Jamus. A hukumance, an bayyana cewa ɗan wasan gaba Alvaro Morata na shirin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan bayan kammala gasar Euro, saboda akwai yarjejeniyar da aka cimma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. An bayyana cewa kyaftin ɗin na ƙasar Sifaniya ya amince da kwantiragin shekaru 4 har zuwa Yunin shekarar 2028 tare da karɓar albashin euro miliyan 5.5 a duk shekara. Kuɗin canza wurin zai kai kusan biyan euro miliyan 13 zuwa euro miliyan 15, wanda shine kuɗin sakinsa. Morata zai yi gwajin lafiya a ƙasar Sifaniya nan da kwanaki masu zuwa bayan an kammala gasar Euro. A nan ma dai an tabbatar da cewa ɗan wasa Ahmadu Onana zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. An kammala cikakkiyar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton akan ɗan wasan na ƙasar Belgium. An bayyana cewa Onana ya amince da kwantiragin shekaru 5 zuwa shekarar 2029. Everton za ta karɓi kuɗin canza wurin a kan fam miliyan 50 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Marseille da West Ham United na sha'awar ɗaukar ɗan wasa Steven Bergwijn, ɗan ƙasar Holland. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax za ta buƙaci a biya ta kusan euro miliyan 25 zuwa euro miliyan 30 ga ɗan wasan mai shekaru 26 a duniya. A wannan matakin babu wani tayi da aka yi wa ƙungiyar a hukumance. Kuma duk da haka, ƙungiyoyi daga gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia guda biyu sun nuna sha'awarsu akan ɗan wasan. Tuni an tabbatar da cewa ɗan wasa Willy Kambwala zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal. An cimma cikakkiyar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akan sayan matashin ɗan wasan mai shekaru 19 a duniya. An bayyana cewa ɗan wasa Willy ya amince da kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2029. Kuɗin canza wurin shine biyan euro miliyan 11.5 tare da ƙarin euro miliyan 5.5 da kuma ƙarin euro miliyan 6 idan ɗan wasan ya taka rawar gani a ƙungiyar. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke da riƙe da kaso na sake siyar da shi a nan gaba, tare da haƙƙin dawo da shi a wani lokaci a nan gaba. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar Al-Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia ta cimma yarjejeniya da mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga bisa ƙa'ida. Manufar Chelsea a bayyana take ƙarara cewa Kepa baya cikin shirin ƙungiyarsu a kakar wasa mai zuwa. Za a ci gaba da tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu domin cimma matsaya. Chelsea dai na son a biya ta euro miliyan 30 zuwa euro miliyan 45 domin barin mai tsaron ragar na ƙasar Sifaniya ya tafi. A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasan tsakiya ɗan ƙasa Najeriya, wato Wilfred Ndidi, ya rattaba hannu a kan sabon kwantiragin shekaru 3 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City har zuwa Yunin shekarar 2027. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a cikin satin nan ta miƙa tayin biyan euro miliyan 16 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco domin ɗaukar ɗan wasa Yusufa Fofana. Tana da ƙungiyar ta Milan ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan mai shekaru 25 akan kwantiragin shekaru 5 har zuwa shekarar 2029. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta AS Monaco na son a biya ta euro miliyan 25 domin barin ɗan wasan bayan ya tafi. Kawo yanzu dai ana ci gaba da tattaunawa yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ke son sanya hannu na farko a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma sun cimma matsaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ma wakilin ɗan wasa akan cinikin ɗan wasa Federico Chiesa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma tana jiran ƙarin tabbaci daga ɗan wasan na ƙasar Italiya domin samun kammala yarjejeniya a cikin kwanaki masu zuwa. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta sake tattaunawa da wakilin ɗan wasa Julian Alvarez.
Domin tattauna halin da ɗan wasan yake ciki bayan kammala gasar Copa America. An bayyana cewa ɗan wasa Alvarez yana son ƙarin mintunan buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Haka zalika, ƙungiyar ta Pep Guardiola ba ta son sayar da ɗan wasan gaban na ƙasar Argentina ko kuma sanya alamar farashin sayar da shi ma. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na cikin ƙungiyoyin da ke sha'awar ɗaukarsa. Amma Manchester City ta dage akan ƙoƙarin ci gaba da riƙe Julian Alvarez. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasan baya Rafael Varane ya ce e zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como. Za a iya kammala yarjejeniyar nan ba da jimawa ba, in ji Romano. Haka zalika, an bayyana tsohon ɗan wasan bayan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Manchester United a shirye yake ya koma ƙungiyar ta gasar Serie A tare da koci Cesc Fabregas. Varane ya karɓi tayin aiki da yarjejeniyar da aka yi masa ta Como. Zai ɗauki wasu kwanaki domin duba kwantiragin da aka bashi. Har yanzu dai yarjejeniyar tana ƙarƙashin ƙarin cikakkun bayanai da kuma duba lafiyarsa. A wani furci da yi, sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, wato Antonio Conte, ya tabbatar da cewa babu wata dama ta ficewar ɗan wasan gabansa Khvicha Kvaratskhelia, inda Antonio Conte ya ƙara da cewa shugaban kulab ɗin na Napoli ya gaya masa cewa ɗan wasan zai zauna a ƙungiyar, kuma tabbas haka lamarin yake, inda Conte ya ƙara da cewa ya yi farin ciki da wannan labarin na cewa ɗan wasan sa Khvicha Kvaratskhelia ba zai ba ƙungiyar ba. Conte ya ƙara da cewa ɗan wasa Kvaratskhelia da ɗan wasa Di Lorenzo su ne muhimman ɓangare na aikin ƙungiyarsa. Napoli na da ƙwarin gwiwar samun amincewar sabuwar yarjejeniyar kwantiragi da ɗan wasa Kvaratskhelia. An bayyana kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Erik ten Hag, na duba yiwuwar ɗauko aron ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG ɗan ƙasar Holland, wato Xavi Simons, zuwa filin wasa na Old Trafford a kakar wasa mai zuwa. An tabbatar da cewa ɗan wasa Saul ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, kuma tuni ya yi sallama da abokan wasansa na ƙungiyar. Ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, kuma tuni aka shirya yi masa gwajin lafiya bayan an kammala yarjejeniyar, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Bayan tasowarsa daga ƙungiyar rainon matasa ta Atletico Madrid, yanzu bayan ya shafa shekaru da yawa a ƙungiyar, yanzu lokacinsa ya ƙare. Rahotanni da dama sun bayyana cewa zuwan ɗan wasa Jarrad Branthwaite ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a halin yanzu ba abu ne mai yiwuwa ba, inda aka bayyana cewa yarjejeniyar tana a matsayin mawuyacin hali a halin yanzu. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ba ta da niyyar siyar da ɗan wasa Branthwaite a wannan kakar wasan, kuma za ta iya duba farashin da ya kai fam miliyan 80 kawai a halin yanzu domin ta amince ta siyar da ɗan wasan. Wannan tsadar ce ta sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke duba yiwuwar ficewa daga neman cinikin ɗaukar ɗan wasan. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jasi wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka.
Domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.